Musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina so zan baku wata hikaya wadda na ciro ta daga cikin littafin Hadithul Masa na Dr. Adham Sharqawi, mutumin ƙasar Falasɗin, bawan Allah nan mai albarka wanda yake da rubuce-rubuce masu muhimmanci wajen wato ilmantar da al'ummar musulmi game da yanayin zamantakewar rayuwa da kuma addininsu. Wannan bawan Allah littafansa suna da tasiri, suna da muhimmanci. Kana iya cewa alƙalaminsa alƙalami na zinari, wanda in dai har Allah ya baka dama ka karanta ko da shafi ɗaya ne cikin abin da ya rubuta, to bil haƙiƙa zai yi tasiri a cikin zuciyarka da kuma wato rayuwarka. Allah ya saka mishi da alkhairi. A cikin na ciro wannan hikaya wacce take kunshe da darasi, kuma nake son zan karanta mana ita. Allah ya sa ta amfanar da mu. Wato hikayar takinta ya fara da Izra jamila, ka shuka abu mai kyau a rayuwa. In ka shuka abu mai kyau, to zaka girba abu mai kyau. Sai ya buɗe da wani baiti inda yake cewa wa ma taradnaka min bukhlin wala qalalin lakin khashina alayka wa kafatal khajali. Yake cewa ba mu kore ka ba saboda muna da rowa ko kuma dan mu tauye darajarka, ko kuma kana iya cewa ko kuma dan ba mu da shi. La, sai dai mun ji maka tsoron tsayuwa a wurin da wato wuri na kunya. To wannan shine mabudin abin. Za ku gane ma'anar wannan baiti zuwa gaba. Malam ya fara ke cewa wannan baiti yana da kissa wacce take mai daɗi, mai amfani, domin ya kasance a zamanin da ya wuce akwai wani matashi wanda yake da wadata, wadata wacce take mai girma. Babansa ya kasance ɗan kasuwa ne, kasuwa ta gwalagwalai, yana sai da abin da ya shafi zinari da sauransu. Don haka matashin yana da kuɗi kamar yadda mahaifinsa ma yake da kuɗi. Shi kuma ta ɓangaren sa matashin yana da wasu abokanai waɗanda abokanan nan suna zaman lafiya da shi da su, yana kyautata musu, suna kyautata mishi. Yana kyautata musu da kuɗi da yake da shi, su kuma ta ɓangaren suna girmama shi, suna bashi mutunci yadda ya kamata. Tafiya ta tafiya, a kwana a tashi, Allah ya wa mahaifinsa rasuwa. Har ta kai ga komai ɗin da yake da shi ya ƙare babu, har ya kai ga ya shiga cikin halin buƙata wacce take mai tsanani. Ta haka wannan matashi ya fara binciken ina waɗannan abokanan nasa ‘yan amana suke, ya rinƙa nema. Sai ya samu labari cewa ɗaya daga cikin abokanan nan nasa kuma mafi kusa da shi, wanda ya fi morarsa, ya fi amfanuwa da shi a lokacin da yana da wadata, to shi ma fa Allah ya yi ya zama mai kuɗi. Allahu akbar. Don haka irin ma wadata wacce ma ba za a iya ma kwatanta yanayin wannan wadatar ba. Ka duba ka gani rayuwa fa, wanda yake roƙonka yau shine gobe kuma zaka dawo kana neman ya zaka yi a wurinsa. Haka jama'a, a bi duniya a hankali, kar ka wulaƙanta kowa. In Allah ya baka jarrabawa ce, in bai baka ma jarrabawa ce. Kana iya kana da shi yau, gobe babu. Kana iya akwai babu yau, gobe kuma Allah ya kawo wadata. Don haka ba buƙatar dan baka da shi ka wulaƙanta kanka, kai kuma ba buƙatar dan kana da shi ka wulaƙanta wanda bai da shi, domin baka san me zai faru ba gobe. Allah ya samu dace. Da haka ya waye gari wannan matashi yana da manya-manyan gidaje, yana da dukiyoyi, yana da matsara da masu gadi inda ma yake. Allahu akbar. Da haka wannan matashi fatawajjaha ilaihi asa an yajida indahu amalan aw sabilan li islahi hali. Sai ya fuskanci inda wannan matashi yake, akwai kyau ta tsammani da fatan cewa ya samu abin da zai dan inganta rayuwarsa in ya je wurin wannan aboki nasa. Falamma wasala babal qasri istaqbalahu al-khadam wal hasham. Wato lokacin da ya je ƙofar fadar wannan abokinsa da ya zama mai kuɗi, masu tsaro da masu gadi suka fuskance shi. Kai, daga ina? Ya ba su bayani cewa ai ga yanda muke da mai gidan nan da a lokaci kaza ya kasance kaza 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 kaza, da irin soyayya da daddiya da ke tsakaninsu. Ya musu bayanin komai. Da haka abokanai suka ji, wato masu gadin gida suka ji daɗin wannan lamari. Da haka suka tashi ala faur suka tafi suka gaya wa mai gida cewa ga wani fa abokinka ya zo daga wuri kaza, ya ce gashi gashi gashi, ya yi bayani iri kaza. Da haka mai gida Alhaji Yallaɓai daga sama irin windon nan nasa na mai kuɗi ya ɗan buɗe window ya leƙo ƙasa, sai ya hango abokinsa. Dubawa da zai sai ya ga wani mutumi talaka da tufafi, ya wato tsofin tufafi irin na talakawa, akwai alamar talauci wadihan a jikin wannan mutumin. Allahu akbar. Bai yarda ya haɗu da wannan mutumin ba. Kawai nan take sai ya gaya wa wato masu tsaro, ya ce ku gaya mishi mai gida baya son ganin kowa yanzu. Don haka ya san da dare mishi. La ilaha illallah. Akhraja ar-rajulu wad-dahshatu ta'khudhu minhu ma akhadha. Wannan mutum da aka zo aka gaya masa, kai, ai sai yake ɗiga subhanallah, ni yanzu wani ni zai wa haka, ya san ni ne? Yana ta mamaki, yana ta ta'ajjubi, ya bar wannan gida ya tafi. Huwa ya ta'allamu ala sadaqa, yana jin raɗaɗin tsohuwar soyayya ta gaskiya da ke tsakaninsu. Kaifa matat wa alal qiyam, yaya soyayya da ke tsakaninsu ta mutu haka, ya abotan nan ta lalace haka, yaya duka hali mai kyau da ke tsakaninsu ya abu ya zama haka, wani ne zai wa haka?
Kaifa tazhabu bi sahibiha ba'idan an wafa? Ya duk irin soyayya da ke akwai a tsakani da alaƙoƙi da alkhairi da ke tsakani yanzu za ta zo a ce ta ƙare da ta yi nesa da halacci. Ka wannan abu abin mamaki. Ta sala an zamir kaifa yumkinu an yamut? Yake tambayar zuciya, yaya tsarkin zuciya zai zama a ce ya zama babu shi haka? Kyakkyawan zuciya, wato ruhi na soyayya da ƙauna irin na abota, ya za a ce ya mutu haka nan yanzu? Wa kaifa lil muru'ati alla tajida sabilaha fi nufusil ba'd? Yaya za a ce mutuntaka za ta zama ta mutu, bata samu mashiga, bata samu hanya ba a zukatan wasu mutane? Yana ta tambayoyi a zuciyarsa yana tafiya. Allahu akbar. Wa mahma yakun min amrin faqad dhahaba ba'idan. Kuma dai me ya faru? Wa mahma yakun min amrin faqad dhahaba ba'idan. Ko ma dai menene ya faru? Ko ma dai menene fassarar tambayoyinsa? Wannan mutumin da ya tafi nesa da wannan gida, yana ta mamaki, yana jin bakin ciki. Wa qariban min diyarihi sadafa thalathatan min ar-rijali. Ai kuwa yana kusa da wato ya isa gidansa ya koma gida, sai ya haɗa wasu mazaje guda uku. Alaihim athar al-hira, a fiskarsu akwai alamar kiɗimewa da mamaki. Wa ka'annahum yabhathuna an shay, kamar dai kace suna bincike, suna ta neman wani abu. Fa qala lahum ma amrul qaumi, sai ce musu a'a, ku bayan Allah me ke faruwa haka, kamar kun daɗe kuna neman wani. Qalu lahu nab'athu ar rajulin, muna neman wani mutum ne yud'a fulan Ibnu fulan, ana kiran shi da suna wane dan wane. Wa zakaru isma walidi, wato muna neman wani mutum ne ana kiran shi da suna wane dan wane, sai suka faɗi sunan shi da sunan mahaifinsa. Fa qala lahum innahu abi wa qad mata منذ zaman, wannan ai babana ne, ya rasu tun lokaci kaza, tun tsawon lokaci. Fa hauqalar rajul wa ta'assafu, mutumin nan wato fa hauqalar rijalu, sai wannan mazajen, wannan mutanen suka yi la haula la haula wala quwwata illa billah, subhana, suka yi irin wannan abu. Wa ta'assafu, suka yi bakin ciki. Wa zakaru abahu bi kulli khairin, suka ambaci baban shi da kowane alkhairi, ai babanka mutumin kirki ne, babanka kaza kaza, suka yi ta ambatan irin wannan abu. Kasan kuma da daɗi a ce mahaifinka mutumin arziki ne. Wa qalu lahu inna abaka kana yutajiru bil jawahiri, suka ce ai babanka dan kasuwa ne, yana harkar gwalagwalai. Yace ƙwarai kuwa. Wa qalu in wa lahu indana qita'un nafisatun min al marjani, kuma akwai wani yanki mai girma daga marjani wato a wurin mu. Kana qad tarakaha indana amana, ya bar wannan dukiya a wurin mu a matsayin amana. Fa akraju kisan kabiran qad muli amirjana, da haka suka cire mishi wata jaka mai girma, wato a ciki wata jaka a cike da marjani da gwalagwalai. Farja'uhu ilayhi wa rahal, suka miƙa wa bawan Allah na kawai suka juya. Yana cikin wannan bakin cikin da wannan damuwar da wannan tashin hankalin, kawai sai ga wannan alkhairin ya faso. Wadda hashatu ta'alu, ya rinka mamaki. Wa huwa la yusaddiqu ma yara wa yasma'u, bai kusa kaman bin ma zai gaskata ma abin da yake gani yake ji ba. An wulaƙanta shi a can, yanzu kawai gashi kafin ya kai gida ga wani agaji daga Allah. Yaya wannan abin yake? Walakin tasa'ala aina al-yawm man yashtari al-marjan, sai fara tambaya yau waye zai sayi wannan marjan, wa yake da kuɗin saya? Fa inna amaliyatu bai'ihi tahtaju ila athriya, domin aikin sai da wannan abu yana buƙatar mutane masu arziki, masu kuɗi sosai. Wannan su bi baldatihi laysa fihim man yamtaliku qita'atan wahida, gashi shi a ƙauyen da yake ko kuma a garin da yake babu wanda zai iya sayan wannan abu, kila sai wancan abokin nasa, shi kuma kila kaga yayi fishi, abin da aka masa ba lalle ne ya iya komawa gare shi ba. Madha fi tariqi, sai ci gaba da tafiyarsa a hanyarsa. Wa ba da burhatin min alwaqt, a bayan wani lokaci sadafa imra'atan kabira, kawai sai ya kicibis da wata mata wacce take babba, musinnat kabiratun fi sinni, mai shekaru da yawa, alaiha atharun ni'ma, tana da wato alama na cewa akwai ni'ima tare da ita, wal khair, da kuma arziki na kuɗi. Fa qalat lahu, sai ta ce mishi, ya bunayya, ya kai dana, aina ajidu mujawharatin lil bai'i fi baldatikum, ina zan samu gwalagwalai na saya a cikin garin nan naku? Da haka wannan mutumin sai ya dakata wato dan ya tambaye ta wani irin nau'i na mujawharat take buƙata ita wannan mata. Sai ta ce mishi tana bukatan duwatsu masu daraja, masu kyau, shakali kaza da kaza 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 da sauransu. Ta wasafa mishi. Za mu dakata a nan insha Allah, a gaba ta gaba za mu ji ya aka kare, an sai da waɗannan gwalagwalai lafiya, shin kuɗin ya ciyu, ya kuma ya ƙare da wancan abokin nasa wanda ya kore shi daga gida. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu ji abin da ya faru. Kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abba, to mu a ƙara samu na. Wallahi da kamar abin da Wallahi.
Wasa kuke so ku?